To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Murtala A. Sada Sokoto ya fito ya ragargaji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma ya ragargaji gwamnonin Najeriya akan irin wannan matsalolin da suke faruwa na rashin tsaro a arewacin Najeriya. Don ba ku manta ba, jiya dai zuwa yau lallai sojojin Najeriya suka ragargaji 'yan bindiga a jihar Zamfara, wanda da dama wasu suna kallo kamar wannan maganan da aka zo ana yaɗawa ba magana ce ta gaskiya ba. Sai ga shi babban malamin addini Sheikh Murtala A. Sada Sokoto ya tabbatar da cewar lallai haka ta faru. Sannan kuma wannan malamin addini bai ɓoye ba, inda ya ce duk wani wanda ya fito yake goyon wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, to lallai Allah ya tona asirinsa. Shi dai babban malamin addini Sheikh Murtala A. Sada Sokoto ya fito ya kira ga 'yan arewa, inda ya ce lallai kowa ya tanaji ƙuri'a, sannan kuma a zaɓi wanda yake da dama-dama. Amma ko da wani lokaci shi wannan babban malamin addini Sheikh Murtala A. Sada Sokoto bai taɓa ware wani ɗan takara ya ce a zaɓe shi ba. Shi dai kullum wannan malamin addini shine an fi sanin shi da ya fito ya gaya wa mutane gaskiya, talakawa ne ko masu kuɗi ko 'yan siyasa ko kuma masu mulki a hannunsu, to lallai shi baya tsoron kowa. Kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wannan malamin addini ya sha gaya wa mutane cewar lallai su mallaki makami domin su kare kansu, inda ya ce lallai doka na addinin Musulunci ya yarda da haka. Kuma ko da wani lokaci addinin Musulunci bai yarda da cewar kai ka zama rago ba. Ana son ko da wani lokaci a samu musulmi ya zama mai ƙoƙari, sannan kuma ya zama waye. Bai kamata a ce ka zama bagidaje ba. Irin wannan shawara da babban malamin addini yake kawowa, ko ya san shawara ce mai kyau, to sai dai kuma yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, wata shawarar idan ka ce fa za ka bi ta sai ka kwana ciki. Domin shi dai babban malamin addini kamar yadda ya faɗa, lallai shi yana da makami wanda zai kare kansa. To amma mu talakawa yanzu idan ka ce za ka mallaki makami, to talaka ɗan uwanka ne zai je ya bin diddigi ya gaya ma sojoji ko 'yan sanda, wanda zai ce lallai kai ɗan bindiga ne, wanda a ƙarshe wannan bindigar da ka mallaka, ko da lallai an baka lasisi, to a ƙarshe kuma za ka iya samun matsala. Kun san mu yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, yadda ka san an yi ta don masu mulki da masu kuɗi ne kaɗai, banda talakawa. Yanzu za ka ga manya-manyan masu kuɗi a ƙasar nan tamu Najeriya, tun shekarun baya ma ana zaman lafiya ba ana tashin hankali ba, za ka ga gidajensu ba ka raka su da bindiga. To amma a wannan zamani yanzu da muke ciki, mu talakawa ko da wani lokaci da dama daga cikinmu ne ake samun masu garkuwa da mutane, sannan kuma sukan zo ne su sace talakawa ire-irenmu, inda za a kai mutum daji ka ji an buƙaci wasu miliyoyin kuɗi, wanda kai wannan kuɗi idan ba a labarai ba a gidan rediyo ko a gidajen talabijin ko kuma bajet na gwamnati in an yi, kai baka taɓa jin labarin wannan kuɗi ba. Amma sai ka ji an sace ka, ana buƙatar a ba da wannan kuɗi, wanda kuma haka za a yi ma 'yan uwanka barazana, in ba ba da wannan kuɗi za a kashe ka. Kuma abin da zai baka haushi, sai ka ga saboda wannan barazana da 'yan bindiga suka yi, haka duk wani abu da kuka mallaka na gado tun na kakanku zuwa na babanku, haka za a ɗauke shi gaba ɗaya a tattara a siyar, a je a kai ma wannan 'yan bindiga. Wani lokaci ma idan kuma Allah ya ma ƙarfin arziki kana da gida ko mota, haka za a ɗauka dukkaninsu a karyar. In an gama ba 'yan bindiga a samu a sako ka da ƙyar, wanda kuma idan ka dawo daidai da 10,000 ko ba mu iya ɗaukowa taimake ka da wannan kuɗi, wanda kuma a ƙarshe sai hawan jini ya kama ka. Abin da ba a so shine mutuwa, a ƙarshe sai ka mutu ko kuma ka kamu da ɓarin ciwon jiki ya shanye, wanda kuma a ƙarshe a ta fama da magani, wani sanadiyar dai haka sai ka mutu, kaga ba cinya ba kafar baya. Amma kamar yadda wannan malamin addini yake fitowa yake nuna mutane cewa lalle wa'innan 'yan bindigan abin da ya fi kamata shine lalle kawai kai ma ka mallaki bindiga naka na kanka. In gidanka babba ne ka sai da rabi, rabi ka sai bindiga. Inda ya ce idan kuma baka bi wannan shawarar ta cikin mutunci ba, to za ka bi shawarar daga baya kuma baccin guri ya ƙure ma, tunda yanzu ya ce za su iya zuwa 'yan bindigan nan kai su kashe iyalanka, kai a tafi da kai daji, a ƙarshe a ɗauki gidan ɗungurungum.
A je a siyar a kai wa 'yan bindiga wannan kuɗi, sannan kuma su cinye wannan kuɗi su yi mursisi. Ya ce daga baya kuma a sako ka babu rabin gida ko babu gidan ɗungurungum. Sannan wani lokaci ma in ya zo da ƙwarar kana a kama ka a kashe ka, haka tana faruwa. Kuma kowa san cewar wannan babban malamin addini gaskiya abin da yake faɗa shine ya kamata a ce an yi yanzu a arewacin Najeriya, domin yanzu kowa ya san cewar yankin Sokoto, yankin Zamfara, yankin jihar Kaduna, yankin Neja, yankin birnin Kebbi, yankin Kano, yankin Bauchi, wa'innan jihohi suna daga cikin jihohin da yanzu 'yan bindiga sun hana zaman lafiya. Kuma yanzu duk wanda ya kuskura yana bin wa'innan hanyoyi na waɗannan arewacin Najeriya, to rayuwarsa tana cikin haɗari. Ko da wani lokaci yanzu zai iya cin karo da 'yan bindigan nan kuma za su sace shi. Kuma wallahi da yadda kake tunani in 'yan bindiga suka ɗauke ka ba za ka taɓa ganin haka ba. Duk kuma yadda kake tunanin 'yan bindigan nan ba su wulaƙanta ka ba, wallahi sai sun wulaƙanta ka. Na farko duka kaɗai da ake yi a hannun 'yan bindigan nan da suke mutane shi kaɗai ya ishe ka azaba. Wani lokaci da dama wani ma wajen irin wannan mugun dukan da 'yan bindiga suke mai, a ƙarshe sai dai haka zai rasa rayuwarsa. Abin da ke bani haushi shine kullum za ka ga mutanenmu idan ana cikin anguwa ne faɗa ya haɗa ka da wani abokinka ko kuma wani maƙocinka ko kuma kana bin shi wani bashi ko kuma a'a ɓarawo ne shiga gidanka ko wani kwarto haka, za ka ga mutanenmu suna da ƙoƙari lalle su tashi su kama wannan abokin faɗan nasu su kashe shi. Amma sai ka ga da 'yan bindiga za su kawo ziyara cikin wannan anguwa, a wannan lokacin dama ake so a gane kai cewar jarumi ne. Maimakon a wannan lokaci ka tashi kai ƙarfin hali ka tunkari wannan ɓarayi, lalle ka samu cikin su ko ɗaya ka rage. To amma sai ga mutanenmu wai suna neman guri suna ɓoyewa, ka ga mutum bai da bambanci da shi da mace. Abin da zai baka haushi, duk lokacin da 'yan bindiga aka ce sun kawo hari irin wannan, sai ka ga da mace da 'ya'yanta da shi mai gidan, sai ka rasa wanne ne babba, kowa yana neman gurin ɓoyewa ne. Ai wannan tashin hankali na duniya lalle ba tashin hankali ne na ranar alkiyama ba, domin ita nan duniya duk irin tashin hankalin da zaka shiga, lalle idan ka mutu in dai Allah ya sa ka cika da imani, to lalle za ka ga wannan duk wani abu zaka gaba da shi tashin hankali a nan duniya da ka mutu lalle ka riga ka manta da shi. To amma mafi yawanci za ka ga mutanenmu yanzu abin da suke gudu shine mutuwa. Gashi dai kuma mutum ya san cewar ko 'yan bindiga sun kama shi sun kashe ko ba su kama shi sun kashe ba, lalle lokacin mutuwa nan in yayi fa zai mutu kuma zai koma ga Allah, ba gudu ba ja da baya. Wannan haka take. Na farko wanda ka ga ko dai ka tafi kai hatsarin mota ka mutu akan hanya, ko 'yan bindigan nan har gida su kama ka su kashe ka, ko kuma kan hanya su kama ka su kashe ka, da haka tana faruwa. Ko kuma kana kwance ma haka nan kawai babu ciwon tsaye ba na zaune, kawai a waye gari a haka mutu. Duk ita fa haka tana faruwa, ita kawai mutuwa lokaci ne. To don haka duk wanda ya zo zai niyya zai kama kai kashe ka har ya shigo gidanka, kamar da malaman addini suka fito suka bayani, in har tsautsayi ya sa ma a wannan lokaci kai ka faɗi ka mutu, to lalle ka yi mutuwar shahada. To abin da ya fi kamata kenan sai ka tashi ka kare kanka. Kuma ko dokar ƙasa yanzu ta ba da dama in dai mutum ya zo zai kashe ka, ka tashi ka kare kanka. Sai dai abin da ke ɓata rai shine wani lokaci za ka ga mu a ƙasar nan tamu Najeriya shi talaka bai da 'yancin in haka ya faru da shi ya kare kansa. Amma idan mai kuɗi ne ko wani ɗan siyasa kai ka kawo mishi hari yanzu kana son ka kashe shi, take yanke sojoji za su harbe ka a gurin, babu wani abin da za a yi, shikenan sun kashe banza. Amma kuma da talaka ne, wani talaka ɗan uwansa ya kawo masa hari, shi ya tashi ya kare kansa kamar yadda dokar ƙasa ta tanada, sai ga shi wannan talakan ya zama mai laifi, inda wani lokaci take yanke za a iya ganin jami'an tsaro sun yi awon gaba da shi kuma ana ƙoƙari a ci mutuncinsa dan ya tashi ya kare kansa. Gashi da dokar ƙasan ba laifi ne ka tashi ka kare kanka ba, a'a wajibi ne ma ka tashi ka kare kanka, tunda kowa san cewa yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya babu wata rana da za a ta fito ta faɗi wannan tsinannin 'yan bindigan ba su kama wani suka garkuwa da shi ba ko kuma suka kashe wani. Kullum abin da ke faruwa kenan, kuma kowa san wannan ba ɓoyayyen abu ne ba. Yau kafin ka ji an ce mutane sun kama ɓarawo ɗaya sun kashe, za ka ji labarin ɓarayi sun kashe mutum 1000 a ƙasar nan tamu Najeriya. Kullum abin da ake fama kenan. Su ɓarayi suna da 'yanci su kama duk wanda suka ga dama su kashe a Najeriya, ba a hukunta su. Amma kai da ake kamawa in sun zo kashewa, kai ka kama suka kashe, kai kuma sai a ce kai laifi, take yanke 'yan sanda sai su kama ka su ce kai kisan kai. Amma su idan sun zo sun kashe, ka je ka gaya ma 'yan sanda, ko jaje ma ba za su zo gidanka ba, sun kashe banza haka za su tafe su. To ko da lokaci ba wani abu ke jawo irin wannan ba, rabuwar kai da talakawa suka yi da kuma munafici da ke damun su. Domin mafi yawanci mu arewacin Najeriya muna da hasala, muna da baƙin ciki. Abin da ya kamata lalle mu yi, mu taimaki junanmu, za ga kwata kwata wannan abin ba shine za mu ba. Yau Allah Allah kake ka ga wani dan uwanka yayi wani kuskure ko makocinka.
Da an zo kama shi, da abin da ka san yayi da wanda ma baka san yayi ba, haka zaka fito ka dinga magana da jami'an tsaro, kana gaya musu ƙarya, kana gaya musu gaskiya. Kai Allah Allah kake kawai a ci mutuncin sa, a halakar da shi. Wannan kuma jahilcin da mutanen mu suke nunawa ko da wani lokaci lalle shi ke ƙara mai da arewacin Najeriya baya, domin za ga 'yan kudancin Najeriya duk wani abu da ya taso, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, za ga suna goyon su goyi bayan ɗan uwansu ne. Yanzu ku duba ku ga Nnamdi Kanu, ɗan ta'adda ne, kowa sani, sai yake a raba ƙasar nan tamu Najeriya, amma har gwamnati ta yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. 'Yan uwansa 'yan arna suna goyon bayansa 100%, kuma har gobe ba su daina goyon bayansa ba. Amma mu yanzu idan a nan arewacin Najeriya ne, yanzu kuna kallo, dan abu kaɗan ne za ka yi a ce an kama ka, amma kuma za ga babu wanda zai fito goyi bayan ka. Yanzu ku duba ku ga ɗan sanda Abba Kyari, wanda aka ce tunanin zargi ne ake ko ba an tabbatar ba ne, aka kama shi, yanzu shekarun shi nawa a tsare, wanda kuma har yanzu an kasa kama shi da laifin da ake zargin sa, amma an ƙi sake shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Wani da wani an kashe su ciki, wannan kuma wani abu ne wanda yana da buƙata da cikakken bayani, don ba kowace magana ta jami'an tsaro aka yaɗawa ba. Amma dai tabbas an kai musu hari. Akwai voice voice, in akwai buƙata za mu sake su na bayan Allah da suke da alaka da abin, kuma sun ga abin da ya faru. Tabbas Allah ya amshi addu'ar bayan Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara ba su nasara. Muna roƙon Allah wanda ka iza ma daba Ado Aleru bala'i, Allah ka iza ma daba Bello Turji, Allah ka iza ma daba Dogo Gide, Allah ka iza ma daba Dan Sadi. Ya Allah, duk wanda ka jin bakin ciki in an kashe waɗannan yan ta'adda, Allah ka gama da shi. Ya Allah, duk wani wanda ka son shi musu wata hanya don su tsira, Allah muna roƙonka ka kare shi. In kujerar siyasa ya kabi da Allah ka bashi, in yana bisa Allah ka sauko da shi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka wanke zuciyar mutanen arewa daga bakin cikin da an ka sa musu. Ya Allah, ka gwada muna gawawwakin su Bello Turji ga hili. Ya Allah, turuzan daji Allah ka turmuje su. Ya Allah, turuzan birni Allah ka turmuje su. Ya Allah, duk wani da ka ba su goyon baya, ko da mukami ne na siyasa, ko da dukiya ta, ko da wani abu da yake da iko da shi, ya Allah muna roƙonka ka yi mai yanka guda. Ya Allah, ka yi mai hukunci guda. Ya Allah, muna roƙonka duk wani wanda ke ƙoƙari ganin cewa an ga bayan yan ta'adda, ko cikin jami'an tsaro ko cikin wasu bayi cikin bayanka, ya Allah muna roƙonka ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin sai ya ga bayan Allah sun samu sauƙi na wannan musiba, na wannan bala'i, muna roƙon Allah ka ƙarfafa shi. Abu na biyu da zan ida muna shine na faɗa muku ku kakkaɓe ƙuri'a. Yanzu dai babu wani ɗan arewacin Najeriya da za a ja ma kunne. Yanzu wallahi ba sai an faɗa ma ba, mulkin Bola Tinubu bai da bambanci da mulkin Fir'auna. Kuma wallahi mulkin ma Fir'auna, in ka yi comparing mulkin Fir'auna, duk waɗanda sun ka goya ma Fir'auna baya sun ji daɗi. To shi Bola Tinubu da waɗanda sun ka goyi baya ne da waɗanda ka adawa da shi, kowa cikin la'anar gwamnati ne yake. Ba ana so aka la'anata ba, amma ba yadda wallahi ko zalunce ka ba kai mai addu'a alkhairi. Kuma wannan ya gabata cikin magabata, an yi baƙin ciki da damuwa da mulkin Hajjaji bin Yusuf as-Sakafi. Haka kuma da Umar bin Abdul Aziz ya amshi mulki, an yi farin ciki ko ba a yi farin ciki ba? To ku kakkaɓe ƙuri'a ku, ku sabunta ta. Huɗu ba shaidan ta a ce ma wai ƙuri'a ka ba ta da umfani, a'a, ka sabunta ƙuri'a ka. Ba ina nufin wai wasu su to su ce muku mun ɗauko jam'iyya za mu ceci arewa. In mutum ya ce ma ceton arewa, to in kana imai ka bashi kashi. Ceton arewa duk ba jam'iyyu guda suke ba. Yan PDP na sun ka koma sun kai APC, yan APC na sun kai ADC. Abinda aka cewa babu wata jam'iyya, ku kalli mutane, duk wanda kun ka san mutumin banza na, ko kawo shi ku ɗaɗa shi ga ƙasa, ko kawo shi. Na faɗa muku, yan siyasa babu nagari ga iccen kabari, dukkan wajjata, amma ku samu masu dama dama. Yanzu ku kalli bala'in da 'yan ta'adda sun kai muna. Yanzu ba mun faɗi nasara ba? To ai sun kama mutane cikin wannan satin kai nan a ci da shekaran jiya sun kama kusan mutum 30 sun ka dan a ci da yau ɗin nan da nake muku magana, hanyar Isa yaran Bello Turji sun ka tare sun haka wasu bayan Allah. Haka shekaran jiya haka an ka tare cikin Zamfara, an hakwashi bayan Allah an ka tahi da su. Haka in ka koma Kaduna, in ka koma Katsina, duk yan ta'adda suna nan suna yi mana ta'addanci. Yanzu akwai wani da wai ka zo ka ce muna ni ka ce muna Bola Tinubu kuskure na yayi, a yi hankuri. To in dai Allah ya agaje ka ka jido da wurin jawabin nan lahiya, to kai sa'a. Wala ba sai su Murtala Asada sun ce a ba haka shi ba. Saboda haka duk wani shirye-shirye da aka yi cewa akwai ire-iren su Murtala Asada a ɗaukan musu mataki kahin zaɓe, ni kashe ni nika so a yi kahin zaɓe. Wallahi babu wani abu wanda nika jin ya kamata in yi magana akai ne wanda ban iya magana akai ne. Wannan yana cikin taimakon da Allah ya yi min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi Fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hiza lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari a cikin ku aminan fi sirrihi, yana da aminci a cikin jama'a te. Akwai wanda adda aminci arewacin Najeriya? Shugaban kasa, in wani ya ce ma an samu zaman lahiya Zamfara, ko an samu zaman lahiya Sokoto, ko Katsina, ko Kaduna, can shi ɗauko uwa ce mu zagaya da ita. Babu ko hagu ba a samu ba wallahi, balle dama. Yan siyasa na kawa mutane ƙarya. Wasu yan siyasa ka cewa ai yanzu ko ina ana ta, wallahi babu ko hagu balle dama. Sannan wai ni dalili, gwamnatin Najeriya tana iya yaƙo 'yan ta'adda ko ba ta iyawa? Tana iya ko ba? Duk wanda bai iyawa ya aji kayan mutane. Shi yasa nika ce muku, duk wanda ya kasa yaƙin 'yan ta'adda, ku kasa kowane na. Duk wanda ya kasa yaƙin 'yan ta'adda, ku kasa kowane na. Magana alƙawali, yanzu an bar magana alƙawali yanzu. Shi yasa ni har yanzu na kashe kunne. Kusa abin da nika saurare yanzu, da wace siga za a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Shin a ce kuskure na yi, ku yi hankuri, ya dawo zai gyara, ko a ce yayi abin da ya kamata? Ni ina saurare in jiya, saboda shi dai dan siyasa bai iya fuskantar mutane ya faɗa musu haka. Wasan kowa aka target, malamai. Malamai aka target. Kuma ni na san ba wani malami a cikin dai malamai wanda ya san abin da ya kai wanda zai taho ya tallata Bola Tinubu yanzu. Su 'yan siyasa su taho su tallata mana shi. Kusan na faɗa muku, duk gwamnan da ka son ya tallata Bola Tinubu ya odu kulla kwano, domin tallar Bola Tinubu arewacin Najeriya bai da bambanci da tallar koke. Irin wannan magana ba a son ta. To amma abin da nika so da ku shine, duk wannan abin da ake magana, in baka da ƙuri'a, wallahi ɗumin banza na. In baka da ƙuri'a, ɗumin banza na. Abin da za ku yi shine, duk wanda kun kasan yana da dama dama, ku tsallaka wannan jam'iyya ku jefa ma wanga, ku tsallaka waccan jam'iyya ku jefa ma wanga. Kan wanda ya yarda ya sa, wanda ya taho yana ce ma ai mu jam'iyya kaza sazza ai, ka ɗauki magana ce ba ta da bambanci da kukan jaki. Yanzu akwai mai dibin ma 'yan siyasan Najeriya? Ku 'yan bancin da musulunci kai mana lizzame, duk ba kashi za mu ba su ba. Duk wanda ya ce muku wai shi an ce mai ana so ne, ku ce ya jaye security ya tai ƙauyuka. Ku tafi gabacin Sokoto ku gani, ba wata local government da an zaune lahiya. To abin bakin ciki, wai arewacin Najeriya ne da an kara motoci, an ɗau mutane sun tafi wurin convention ɗin wai Bola Tinubu. Shi yasa ni ce wallahi arewa akwai gyara. Saboda ni yanzu ku tafi kudancin Najeriya ku yanzu an bar maganar tituna kudancin Najeriya ko filayen oba, su hanyoyin jiragen ƙasa aka yi musu. Amma mu kusa ko da ni aka yaƙo mu abinci. Abinci. Saboda ni, saboda sun ɗauke mu 'yan yunwa. Mu abin da muka roƙo gare ku, don Allah ku sabunta ƙuri'a ku. Duk wanda ya kakku ce komi, ku bari sai ranar zaɓe. Na faɗa muku tun 12 na rana, duk wanda kun je yana ƙorafi yana faɗa an yi muna kaza, ya faɗi ya zan marigayi, ku yi mai kakwarori guda huɗu. To amma mu yi abin da mun ka saba. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, da sunayenka da siffofinka, ya Allah, kai adda ƙarfin kare duk wanda ka jin yana da izza ko yana da mulki ko yana da ƙarfi. Ya Allah, duk wanda ka sa azzalumi na, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda ka sa azzalumi na, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda ka son ya kawo ma arewacin Najeriya matsala don ƙarfin da aggare, Allah kana da ƙarfin da ya hina shi. Ya Allah, kamar sai habaru kana. Ya Allah, irin bala'i da kai tanadi cikin sito sito ɗinka, Allah ka izo mai irin wannan bala'i. Ya Allah, in yana son ya kawo mana tashin hankali, Allah ka kai shi 2027. Ya Allah, ka sa a yi zaɓen bai iya tashi, bai iya zama. Ya Allah, ka izo mai rashin lahiyar da bai sai inda yake ba har a gama zaɓe. Ya Allah, in kashe shi ya zama alkhairi, Allah ka kashe shi. Ya Allah, duk wanda ka mugun nufi ga mutanen arewa, Allah ka ga baya gare. Ya Allah, ka taimaki duk wanda ka so ya kawo mutanen arewa alkhairi. Ya Allah, duk wanda ka so waɗannan mutane da alkhairi, Allah ka kawo shi. Ya Allah, ka sani maƙiyan mu sun sawo mu gaba. Ya Allah, suna ƙoƙarin sai sun ci zarafin addinin musulunci, ana amfani da damar da gare su ta mulki. Ya Allah, kai an da ƙarfi, Allah ka kare su. Na faɗa muku, Najeriya yanzu ba fa shugaban ƙasa Tinubu ka mulki ba, mata ke ka mulki. Ku kalli abin da ka faruwa, a kashe mutane Zamfara, a kashe Sokoto, a kashe Kebbi, a kashe Neja. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta iya faɗa adadin mutanen da aka kashe, amma Bola Tinubu baya zuwa. Yau da an kashe Kirista ƙwarori Benue ko Filato ko wani wuri, ya sheƙa da gudu ya zo. Wai har yanzu wani irin kai a gare mu da ba mu ganewa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kai muna maganin su. Ya Allah, kai muna maganin su. Allah da ya maganin Fir'auna yana nan ko bai nan? Babu wani kangarare da Allah bai iya magani. Ya Allah, muna roƙonka kai muna maganin su. Ya Allah, turu zanga na birni da annan suna kulle kulle, Allah ka game su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya Allah, kai musu hukunci guda. To Allah, ko yanzu Allah ya isa ma Murtala asara ko bai isa mai ba? Ya isa ma Murtala asara ko bai isa mai ba? Muna roƙon Allah, duk inda suke, Allah ka ƙara tona musu asiri.